Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci ta cikin shirin Lafiya Uwar Jiki, shirin da ke zuwar muku a kowane mako daga nan Global Hausa Radio, mai yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta na shafin YouTube, TikTok har ma da shafinmu na Facebook, inda mukan tattauna batutuwa da suka shafi lafiyar ɗan adam. A wannan makon za mu tattauna akan cutar kwalara. Sunana Fatima Muktar na Ɗanbata, zan kasance da ku a daidai wannan lokacin. Kwalara ƙwayoyin cuta ne da ke yaɗuwa ta hanyar ruwa, wanda ruwa ko abinci mara tsafta ke yaɗawa. Kwalara na haifar da gudawa da amai, wadda cuta ce da take saurin yin kisa idan har ba a ɗauki mataki a kan lokaci ba. Kana kuma har yanzu cutar ta kwalara tana wanzuwa a sassan Afirka ta Kudu da kuma kudu maso gabashin Asiya da Latin Amurka. Waɗanda cutar ta yi wa tsanani za su yi fama da rashin ruwan jiki, wanda zai kai ga haddasa babban matsala idan ba a yi gaggawar magance ta ba. Daga cikin alamomin da suke nuna kamuwa da cutar kwalara sun haɗa da saurin gajiya, rintsa idanu, bushewar baki, matsananciyar ƙishirwa, har ma da yawan fitsari, kana kuma fata ma na iya bushewa ta hanyar kamuwa da wannan ƙwayar cutar. Daga cikin abubuwan da suke haifar da wannan cuta sun haɗa da gurɓatattun rijiyoyi wanda al'umma ke amfani da su da kuma zama a wuraren da ba su da tsafta. A dalilin haka ne ya sa muka tuntuɓi masana kiwon lafiya, inda suka mana ƙarin haske.
Kwalara ciwo ne mai saurin yaɗuwa kuma yana da hatsari sosai, wanda ke haddasa amai da gudawa mai ruwa sosai, kuma wanda kan iya janyo ƙarancin ruwa da gishiri a jikin mutum, ma'ana dehydration kenan cikin gaggawa. Akwai rigakafin wannan ciwo na kwalara wanda ana kiran shi OCV, ma'ana oral cholera vaccine, wato wanda ake sha kenan, wanda ana samun dama wannan abubuwan ne kamar ƙasashe kamar su Najeriya da Haiti da Bangladesh. Ma'ana dai ita ba allura ake ba, sha ake yi, shine OCV insha Allah. So abin da ke kawo kwalara, shan ruwa mara kyau, sai kuma cin abinci wanda ya gurɓace, sai kuma ƙin wanke hannu da sabulu musamman bayan mutum ya je banɗaki, sai kuma amfani da banɗaki ko kwandishin wanda ba shi da tsafta. Wannan abubuwan suna kawo kwalara. Matakan kariya shine shan ruwa da aka tafasa ko wanda aka tace. Na biyu, a riƙa wanke hannu da sabulu bayan zuwa banɗaki, ko kuma in ce da kuma kafin cin abinci da bayan cin abinci. Sai kuma a guji cin abinci akan tituna gaskiya. Sai kuma tsaftace banɗaki da muhallin zama, a tabbata akwai tsafta. A riƙe idan an aje abinci ko shan ruwa, a rinƙa ko ruwa haka a rufe su. Idan an zo yin vaccine ɗin, ma'ana da muka faɗa na yauwa, to a je a karɓa, tunda sha ake yi, a karɓa. Sai kuma gaskiya idan an ga mai amai ko gudawa mai ruwan sosai, gaskiya a yi gaggawa kai shi asibiti. Wannan su ne matakan kariya da ya kamata a ɗauka gaskiya.
Daga bisani kuma ya ƙara da cewa.
Eh, akwai kira da rayuwar al'umma shine cutar kwalara ba sabuwar cuta ba ce, amma tana da hatsari gaskiya sosai. Duk da haka tana da sauƙin kariya kuma idan muka haɗa hannu gaskiya, ma'ana mu kiyaye tsabtace gidaje, makarantu, kasuwanni da wuraren aiki. A riƙe tafasa ruwa in za a sha, mu wanke hannayenmu da sabulu, mu daina cin abinci daga gurare inda ba a tabbatar da an share ba, an tsaftace su. Waɗannan abubuwan za su ba mu matakan kariya. Unguwanni, layuka, a rinƙa sharewa, a rinƙa abubuwa. Wannan duk zai ba mu kariya gaskiya sosai. Kuma wannan dai shine kiran da zan ɗan yi wa mutane akan Wannan ciwo, insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ba.
Mi sauraro, da haka muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka dafa shirin ya zo gare ku, dukkaninmu ƙarƙashin shugaban sashen shirye-shirye na wannan kafa mai albarka, Ahmad Adam Muhammad ne ya shirya shirin. Ni Fatima Muktar na ɗan bata da na gabatar nake cewa mu kasance a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin.